Alaikum wa rahmatullah. To, wannan da kuke gani na kusa da ni, karuwa ce Allah madaukakin sarki ya mana a cikin musulunci. Ya zo kuma ya musulunta, kuma ya riga ya karɓi addinin musulunci. Wa yanzu haka ɗan uwanmu ne a cikin addinin musulunci. Kuma tun daga kudancin ƙasar nan ya tashi ya yo takanas ta garinsu, ko mu ce takanas ta Zaria ko? Aka masa hanya kuma ya zo cikin ikon Allah ya musulunta. Muna roƙon Allah ya tabbatar da shi a cikin musulunci. Da farko dai, what is your name? Alios. What is your name before? Prince. Okay, from where? Ogun? Ogoni? Which state?
Manus Ogun State.
Okay, you're welcome. You are highly welcome to our fantastic religion. May Allah guide and protect you and permanent you in this our religion. Kun ji daga garin da yake. A yanzu haka ma baya jin Hausa. A yanzu haka ma inda zai cire hular shi, irin kitso ne irin nasu na dada da wani abu a kan shi, amma duk waɗannan abubuwan duk za a ba a ciccire su insha Allah. Tunda ya riga ya shiga cikin musulunci, yanzu kuma dukkan wasu ɗabi'u irin na can in Allah ya yarda gaba ɗaya za a bar su. To, akwai babban ƙalubale ne dai kawai da yake gabanmu. Mu masu da'awa za mu ci gaba da da'awa gwargwado. Ƙila saƙon ya rinka isa gurin wanda ya kamata ya isa. Wani zai so ya shiga addinin, amma saƙon bai zai kai gare shi yadda ya kamata ba. Shi yasa muke so mu zo mu koma mu rinka yin gabatar da lecture ma cikin Turanci, domin wanda ba su jin Hausa su rinka jin lecture cikin Turanci. Saboda haka ƙila za ku rinka haƙuri daga yanzu in mun zo za mu rinka karatu mai rabi cikin Hausa, mai rabi cikin Turanci. Saboda wanda ba su jin yaren su rinka jin abin da muke karantarwa. Ƙila haka ya janyo su zuwa ga addinin Musulunci. To muna roƙon Allah ya tabbatar da wannan bawan Allah a cikin musulunci. Kuma babban ƙalubalen da muke fuskanta shine daga ran da ya musulunta yau kusan kwana 3 zuwa 4, babu wani abu da aka iya tanadar masa ko aka tattalan masa wanda zai taimaki rayuwar shi. Wanda saɓanin idan waɗansu ne kuma daga mu ne aka samu wani ya fita ya shiga nasu, ina gaya muku yanzu ya zama miliyoniya. Yanzu haka babu wata gudunmawa ta ku zo ku gani da aka haɗa masa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon taimaka masa. Da haka don Allah duk wanda yake da gudunmawar da zai bayar ga wannan bawan Allah, shi yasa muka zo da shi nan gurin karatu ku gan shi da idanu. Don Allah ya taimaka masa da gudunmawa fi sabilillahi. Ba ka da abin da za ka yi kana musulmi da zai ƙara ɗaga darajar ka ya girmama ka a gurin Ubangiji kamar habi wanda ya zo cikin addinin musuluncin a matsayin bako. Akwai abubuwan da yake da buƙata kamar haka. Abu na farko, yana da buƙatar abin da zai ci wa cikinsa, yana da buƙatar abin da zai sa a jikinsa, yana da buƙatar inda zai zauna, yana da buƙatar sana'ar da zai yi. Dole wannan kuma mu yanzu mu ne Allah ya ɗora haka a kanmu. Allah ya me? Ya ɗora haka a me? A kanmu. Kuma akwai babban abun kunya a ce an kasa taimaka wannan bawan Allah. To haka ga wata tsohuwa na ita ta fara ba da nata gudunmuwar ga shi. Da haka Hajiya ki ƙoƙari, Hajiya Rukayya ki kewaya ki nemi taimako. Wannan taimakon na taimakon addini ne da wanda ya shiga cikin addinin. Don Allah ku ba da gudunmawa fi sabilillahi dan a san abin da za a taimaka wa rayuwarsa. Wanda bai da shi a yanzu, wanda bai da shi a yanzu, don Allah ya yi alkawari ya kuma kawo abin da za a taimaka wannan bawan Allah. Wallahi akwai babban abin kunya a rayuwa a ce wani ya musulunta mun iya kasa ji da shi. Babban abin kunya ne a ce wani ya musulunta mun kasa ji da shi. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ba ta inda za ku taimaki Allah. A'a, addinin Allah da wanda suke cikin addinin za ku taimaka. Allah ya fi ƙarfin ya buƙaci wani abu daga gurin ku. Wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Da haka ba abin da Allah yake nema a wurinka. Kai talaka ne, miskini ne, baka da komai. Allah ya fi ka komai.
Amma dai ka yi abin da zai ƙara ɗaga darajar addinin musulunci. Ba mamaki wannan bawan Allah ya ƙara inviting ɗin wasu zuwa ga addinin musulunci. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Zai iya ƙara gayyato mana wasu zuwa ga addinin musulunci. Amma idan aka wulakantar da shi, aka tozartar da shi, sai su rinka masa dariya. Sai to ka ma je har gari, har Zariya, garin ilimi, ka musulunta, amma ba abin da aka yi tsinana maka. Kaga musulmai mun ji kunya kenan. To haka muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da wannan bawa a cikin musulunci. In dan Allah wannan bawan ya shiga cikin addinin musulunci, Allah ka dawwamar da shi. Allah, in ba dan kai ya shiga ba, ya shiga dan wata manufa ne, Allah ka canza mummunan manufar zuwa kyakkyawar manufa. Allah ka yawaita mana irinsu. Wallahi jama'a, irin waɗannan da a ce muna da muhalli, gida na musamman da za mu rinka ajiye su, za a rinka samo su da yawa. Matsalar abin da ya sa ma ba mu cika yin da'awar a zo a musuluntan ba, in mutum ya musulunta sai ya zama maka liability. Ba wani wanda zai zo ya bashi wata gudunmawa, kai ma kana ji da kanka, kana ji da iyalanka. Mutane yanzu kamata idan ai mai da'awa kamar mai farauta ne jama'a, kamar mai farauta ne. In ya fita ya farauto abin farautar, abin da ya farauto ba nashi ba ne shi kare, na sauran al'umma ne, dan zai iya farauto giwa ma, giwa fa tafi ƙarfin cinsa, sai dai al'umma. To in an fita an yi da'awa, an gayyato zuwa ga addinin musulunci, to abin da ya kamata mutane su riƙe su hannu bibbiyu. Wanda suka yi sanadiyar tasowarsa tun daga garinsu, suka masa hanya har ya kawo zuwa gare mu ya musulunta, muna roƙon Allah su ma ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙarfafa gwiwarsu. Kuma na abin mamaki fa, irin waɗannan matasan namu ne da ake zage masu tafiya kudu neman kuɗi da sauran irin. A madadin su farauto ƙarfe ko kayan wani, sai suka farauto wanda zai shiga cikin addinin musulunci. Sai wannan ya fi farautar. Sai yasa wata nan ta wata ce mun ko malama ce ko wace ta ce ɗanta ya tafi kudu, na ce to a masa addu'a Allah ya tsare. Ba ta so ne, na ce to ai addu'a Allah ya tsare. In Allah ya tsare sai a sha mamaki. Amma idan suka tafi din ba a bi su da addu'a ba kuma akwai matsala. Sun tafi da sun riga sun tafi. Yanzu dole a musu addu'ar Allah ya kare su kuma ya dawo da su gida lafiya. Amma inda sun samu ne su zauna a gida shi yafi. Su haka kowa ba a ɗauke masa ba, don Allah ya ba da gudunmawa don tallafa wa wannan bawan Allah. In baka kawo yau ba, to don Allah ka yi ƙoƙari sati na sama ka zo da shi. Ya Allah, duk wanda ya taimaki addinin Allah, Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk wanda yake da damar zai taimaki addini, yake taimakawa addini, Allah ga ka gashi nan. Ya Allah, duk wanda ya yi ƙoƙarin taimakawa wannan bawan da ya musulunta, ya Allah ka sa ya zama sanadiyar shigarsa aljanna. Wanda yake da burin yayi bai da shi, ya Allah kai ka san bai da shi, ya Allah ka bashi ladan niyya, kuma Allah ka bashi abin da zai yi wata rana. Allah ya ƙara tabbatar da wannan bawa a cikin musulunci, dawwama ta har abadan abada. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Ina ƙungiyar Nisa'u Sunna take? Yawwa, malama shugaba, to taimakon nan har a gurin ƙungiyar Nisa'u Sunna ana nema. Yau, da haka ƙungiyar Nisa'u Sunna ita ma banda na mutane, ita ma ana neman na ƙungiyar ta mata. Au, ke ce sakatariyar ko? To Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Sannan duk wanda yake da wani abu da kaya ko hanya ta aikin yi dai kai, Allah dai ba, in Allah yadda Allah ba zai tozarta shi ba tunda ya shiga addini. In Allah yadda Allah ba zai tozarta shi ba. In Allah yadda Allah ba zai tozarta shi ba. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, kuma Allah ya mana albarka. To wani ƙarin albishir kuma da farin ciki shine, ya ce ba wai shi kaɗai ba ne a gidan nasa yake son zai musulunta. Su ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya su uku ne ya ce. Ya ce to ƙanwarsa mai binsa ita ma tana kwaɗayin ta shiga cikin addinin musulunci. Da sun so su gudo ne shi da ita, to kuma sai aka samu akasi, ba ta da lafiya. So muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya ba ta lafiya. Insha Allah kuma idan ta samu lafiya, in Allah da zai je ɗauko ta. Ko mu je mu ɗauko ta. Kuma za a yi rubutu a rubuce a hukumance a tafi, kuma da ikon Allah kuma za a zo da ita. Kaga wannan ƙarin samun ci gaba ne a cikin addinin musulunci. To Allah ya saka da alkhairi. Allah ya taimaka. Yawwa, assalamu alaikum. Shikenan.